Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Uncle, sake ni, ƙila Famira ce jikin ya motsa, ta fita, kar zafin ciwo ya sa ta fita waje a daren nan. Sake haɗa ni da jikinsa yana sakin ajiyar zuciya, kallon idonsa na yi yadda suka canza launi. Ya sa na yi murmushi na ce, "To taho mu je mu duba ta, sai mu dawo tare." Tare muka fita, daidai an kunna hasken falon. Abinda na gani ya sa ni ƙwala ihu haɗi da salati na ƙanƙame uncle. Jikina yana rawa, manyan ƙarti ne majiya ƙarfi, kallo ɗaya za ka yi musu ka gane su waye. Uncle saki na yi yana tunkarar su, ba ko alamar tsaro a gare shi. "Lafiya za ku shigo mana gida da daren nan?" Wata dariya wani cikinsu ya bushe da ita yana girgiza ya bawa uncle amsa da, "Wajenka aka turo mu mu ɗauki ranka." Murmushi mai ciwo uncle ya yi ce, "Raina kuma, kamar kai ne mala'ikan mutuwa?" Da sauri na ƙanƙame uncle ina kuka nake faɗin, "Don Allah kar ku kashe sa, za mu ba ku duk abin da kuke buƙata, amma kar ku taɓa min mijina." Zama wanda na lura shine ogan nasa kan kujera yana ƙure ni da kallo ya ce, "Gaskiya kuwa kyakkyawa, zaki iya fansar mijinki da wannan kyan naki, ki bani minti 10 kacal mu shiga daga ciki na kawar da kishi na, shikenan na barki da mijinki." Uncle wani irin ihu yayi tare da kallon wanda ya magana, ya janye ni daga jikinsa ya doshi wanda ke magana yana tattare hannun jallabiyar da ke jikinsa ya fara ƙoƙarin kai masa naushi. Ɗaya daga cikinsu ganin ya doshi ogansu ya sa ya shammace sa ta gefen sai ya taka masa wuƙa a gefen cikinsa. "Ya Allah," uncle ya faɗa tare da dafe wajen da ya yanke sa. Da gudu ne kan uncle ina ƙwala masa kira, ganin yadda jini ya fara zuba. Kafin na kai ga uncle ya zube a ƙasa saboda jinin da ke zuba daga jikinsa. Ɗora kaina na yi saman cikin uncle na soma kuka. Yadda yake fitar da numfashi ya sa na kai hannuna zan cire masa wuƙar da har sannan take jikinsa. Aka banko ƙofar shigowa ana faɗin, "Kar ki taɓa Su'ad." Da sauri na ɗago kaina na kalli wanda ya shigo. CP Mukutar ne, bayan sa Ummi da Mami ne, sai Yaya Jabir da tawagar 'yan sanda kamar masu shirin yaƙi. Da sauri Jabir ya isa inda uncle ke kwance ya tallafo kansa. CP ya saka wani ƙyalle ya zare wuƙar jikin uncle. Sannan CP ya ba da umarnin a tafi da shi asibiti bisa jagorancin yaransa. Ina kallo su Yaya Jabir suka tafi da uncle hospital. Mami kuwa ta zauna dafi'an tana kuka ganin halin da ɗan uwanta ke ciki. Da wuya ma ya tashi. Kwamishina ya tasa ƙera 'yan fashin da suka shigo mana gida. A maimakon na gansu su biyar kamar yadda suka shigo, sai na lura babu ogansu wanda ya zauna kan kujera. CP ya ce mu rufe gidan su ajiye mu a asibiti, sai sannan na yi magana. Na ce, "Yayi Mukutar, akwai fa sauran ɗaya, su biyar suka shigo." Nan da nan ya baza yaransa suka ci gaba da bincike gidan. Sai sannan na tuna da Amira, na shiga ɗakinta amma na ga wayan ba ko alamarta. Hannu na ɗora a ka na fashe da kuka ina faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku, ban ga Amira ba." Na faɗa ina rushewa da matsanancin kuka. Duk inda aka bincika gidan ba Amira ba ogan 'yan fashin. CP ya bar sauran yaransa suna tsaron gidan yayin da mu kuma muka wuce hospital inda aka kai uncle. Muna shiga daidai an fito da shi daga ɗakin tiyata. Dan yankan ya taɓa masa hanjinsa. Bin gadon da aka tura shi na da kallo, ganin yadda fuskar shi ta haske yasa na fashe da kuka tare da rungume mami. Ummi ta ce, "Ba kuka za mu yi ba, mu gode wa Allah da yasa aka kawo su asibiti da wuri. Da tuni mun rasa shi, amma yanzu da izinin Ubangiji zai tashi nan da 'yan awanni." Shuɗewar awanni uncle bai farka ba. Na yi kuka na har na gaji, mami ta koma gidanmu. Gefe guda kuma 'yan sanda na gudanar da bincike kan wanda ya tura su da kuma ɓacewar Amira. Wajen 12 ranar Juma'a uncle ya farka yana wata irin karkarwa. Da sauri na fita na kira Ummi, kasancewar asibitin da take aiki ne. Tare suka shigo da wani likitan. Uncle ya riƙo hannuna cikin ciwo yake faɗin, "Su'ad, ki yafe min Mutuwa zan yi, ina Amira, ina mami? Ummi, ga amanar Amira na damƙa a hannunku, ku riƙe ta kar a bawa dangin mamanta, na bar muku ita duniya da lahira. Su'ad, ki yi haƙuri, yau mutuwa za ta raba mu. Fata na ko bayan raina kar ki manta da ni, ki rinƙa min addu'a Allah ya baki wani mijin wanda zai so ki fiye da son da nake miki. Na so a ce na yi tsawon rai ta yadda zan kula da ke, na baki farin cikin rayuwa, amma mutuwa za ta raba mu. Ki gaya wa mami ta yi haƙuri, dama mu kaɗai muka rage, yau gani ni ma zan tafi na barta. Wata shakuwa da ya yi can kuma sai aman jini. Gaba ɗaya likitoci suka yi kansa, kowa da abin da yake masa, har sannan hannunsa yana cikin nawa. Ni kuma na kifa kaina kan gadon da yake kai ina ta kuka. Duk da maganganunsa ba su yi tasiri a zuciyata ba, don ni gani nake kawai zafin ciwo ya sa yake waɗannan surutan. Salatin da ya yi haɗi da kalmar shahada ya sa na ɗago ina kallonsa. Idanunsa na kallon sama, na ja hannunsa da ke cikin nawa ya sake. Ummi na ga ta ja baya tana salati. Ɗayan likitan ya ja farin ƙyallen da ke lulluɓe jikin uncle ya rufe masa fuska. Ban fuskanci mai suke nufi ba sai da na ji ɗayan likitan ya kalli Ummi. Ya ce, "Sai haƙuri dakta, kulli nafsin za'iqatul maut." Ai ban san sanda na miƙe ba, na rungumo uncle da ƙarfi na ce, "No, wallahi ƙarya ne." Na ce, "Ƙarya ne, ba uncle ɗina ba ne ya mutu, kai ne dai baka san aikin ka ba." Na buɗe uncle ina kallon fuskarsa. "Kana ji ana maka sharrin ka rasu. Fahad, ka tashi ka shaida musu baka mutu ba. Ka tashi na ce uncle, dan Allah bai sai ka tashi ka gaya musu kana raye." Riƙo ni da aka yi sa na juya ina kallon wanda ya riƙe ni. Yayi Jabir ne, idanunsa sun kaɗa sun yi jajawur. Ba kuka yake ba, amma tabbas halin da yake ciki gwara a ce kukan yake, zuciyarsa za ta fi samun sauƙi. Rungume sa na tare da fashewa da kuka. Na ce, "Da gaske, wai da gaske ne uncle ɗina ya rasu? Yayi Jabir, ka ƙaryata, dan Allah ka ƙaryata min, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ummi ta riƙo hannuna muka fita zuwa gida. Sai yayi Jabir suka tsaya za su taho da gawar uncle. Har muka shiga mota ina kallon ɗakin da gawar uncle ke kwance. Ina jin wani irin kewarsa da take shiga ta. Shikenan kuma na rabu da uncle, ba zan sake ganin sa ba. Na rasa uncle kamar yadda na rasa daddy na. Gaba ɗaya ma kukan ya ɗauke, na koma kamar wata mutum mutumi. Har sanda aka gama haɗa gawar uncle aka kira ni wai mai sallama. Sosai na sa wa zuciyata juriya, ne masa addu'a da fatan Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Kwanaki 3 muka yi muna zaman makokin uncle, har sannan ba labarin Amira. Abin da ya kuma ɗagan hankali kenan. Nakan shiga damuwa musamman idan na tuna amanar da uncle ya bani. Hankalina yakan tashi sosai. Yayin Mukutar yake tsaye kan case ɗin. Kwanan uncle 10 da safe ina zaune a main falo aka ƙwanƙwaso ƙofa, na je na buɗe. 'Yan sanda ne guda biyu, mace da namiji. Iso na yi musu zuwa ciki. Na kira Ummi da Mami, ɗan sandan ke magana. "Mun zo daga station ne, muna son za mu tafi da Amina matar Fahad, za ta amsa mana tambayoyi saboda zarginta da ake da sa hannunta a kisan Fahad ɗin." Zumbur Mami ta miƙe tare da dafe ƙirji tana salati ta ce, "Daman an ce ku 'yan sanda kun fiye sharri, yau kuma sharrin naku kan ɗiyata ya sauka. Ni na raina a bata, na san halinta, ba za ta taɓa goyon bayan zalunci ba ma bare ta kai ga kisan kai. Ku tashi ku mana daga gida tun ban farfasa muku ƙafafuwa ba." Ummi ta dafa ƙafar Mami ta ce, "Ki bari su tafi da ita, tambaya kawai za ta amsa musu ta dawo." Hannuna Ummi ta kamo ta ce, "Ga ta nan, ku je, ni na san ba hannunta a cikin kisan nan." Mami cike da tashin hankali ta ɗauko wayarta ta kira kwamishina, ko gaisuwar da yake mata ma bata amsa ba, ta ce, "Ta yaya za ku turo yaran ku su zo su tafi da 'yata?" "Ki yi haƙuri mami, bincike ne ya biyo ta kanta. Yaran da muka kama sun ce matarsa ce ta aiko su su kashe sa saboda ba shi take so ba aka aura mata shi. Bincikenmu ya tabbatar da Su'ad ba ta son Fahad, dole aka yi mata." Mami ajiye wayarta ta saka hijab ta ce wa 'yan sandan, "Na je, ku je, zan kawo ta da kaina, amma ba za ta shiga motar ku ba." Ba inda suka iya, haka suka tafi. Ni dai har sannan ina tsaye ina bin su na kallo. Zuciyata wani irin zafi take min, wani irin sharri ne wannan? Me alaƙa ta da 'yan fashi?
Nan wani laifi na musu da za su yi min wannan babban ƙazafin? Hannuna mami ta ja tana faɗin, "Kar ki damu Su'ad, wallahi na san sharri ne. Ta yaya za ki sa a kashe Fahad? Tabbas akwai wasu a ƙasa. Ko dai akwai wanda suka sami matsala da Fahad ya turo aka kashe sa, yake son ya ɗora miki laifin. Ba komai, ki yi addu'a, insha Allah komai zai zo da sauƙi." Bayan mun je, duk yanda mami ta so su bata ni mu taho tare ƙi suka yi, sai ma saka ni da suka yi. Ina kallon mami ta bar station ɗin ranta a ɓace. Duk yanda muke zaton case ɗin ya wuce haka, don gaba ɗaya laifin kisan ni aka ɗorawa. Tuni 'yan sanda sun tura mu kotu. 'Yan uwana sai shige da fice suke ganin an ba da beli na, amma sam DPO ya ƙi. Ranar Monday muka fara halartar kotu, nan ma ba nasara, sai ma tarin tambayoyi da suka rinƙa min, don ma lauya na yana bani kariya sosai saboda ƙwararren lauya mami ta ɗauko min. Alƙali ya ɗaga shari'ar nan da sati 2, ya kuma umarci 'yan sanda da lallai su nemo damo wanda ake zargin shi ya san wacce ta turo su don ya zo ya faɗi gaskiya. Fu'ad ya dafe kansa da ya ji yana sara masa saboda damuwa. Gaba ɗaya yana cikin damuwa, shirye-shiryen tafiyar sa Ingila da yake yasa baya ma da nutsuwa. Sam bai da labarin rasuwar Fahad, duk da yakan tuna sa lokaci zuwa lokaci. Yakan yi mamakin wai duk yanda suke da Fahad amma sai su share fin wata guda ba wanda ya kira kowa. Ba gaba suke ba, kawai kowa yana jin nauyi ne da abin da ya faru. Ba dan ransa ya so ba, Abi ya takura masa lalle sai ya tafi da Baraka. Yarinyar da yau watan ta guda kenan amma bai taɓa saka ta a idonsa ba. Yau da wuri ya shigo gidan saboda yana so ya kai ta a mata shirye-shiryen tafiya. Wani course zai je wanda zai shafe watanni 8 a London. Wanka ya yi, ya ci abincin da ya shigo da shi, sannan ya koma falo. Ya ƙwanƙwasa ƙofar ta ya koma saman kujera ya zauna. Baraka da ke zaune gefen gado ta yi tagumi. Zumbur ta miƙe jin baƙon lamari, yau wace baƙuwa suka samu a gidan har take bugo mata ƙofa. Black shirt ɗin da ta zara tare da yafa ɗan kwalin doguwar rigar da ke jikinta ta fito. Ba ƙaramin faɗuwa gaban ta yi ba ganin Fu'ad a hakimce saman kujera da wannan ranar. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai yana taɓe baki. Shi bai ga amfanin wannan auren da aka yi masa ba. Wa ya gaya musu yana son farar mace? Shi sam a rayuwa baya buƙatar mace fara. Kuma taɓe baki ya ganin yadda ta zauna ƙasan kafet, sai da ya miƙe sannan ya ce, "Ki shirya, akwai wanda zai kai ki, ki yi fasfot." Ɗakinsa ya shige ya kira direbansa na ofis ya ce ya zo zai aike sa. Yana zuwa ya haɗa ta su je a yi mata abin da ya kamata. Ba ƙaramin haushi Baraka ta ji ba. Ta ƙudurci aniyar sai ta cusa wa Fahad soyayyarta ko ta halin ƙaƙa. Bata taɓa ganinsa ba sai yau. A kallo ɗaya kuma da ta masa ta kamu da mugun sansa. A 'yan kwanakin da suka rage musu ta fara fitowa, ta sabar wa kanta zaman falo. Wani bin tana nan yake shigowa ta yi masa sannu da zuwa, amma ko kallon inda take ba zai yi ba, zai shige ɗakinsa. Sosai take shige masa, har ɗakinsa takan shiga in yana ciki, musamman da safe ta gaida shi. Yau tana shiga ta same shi kwance ya kifa cikinsa yana sauke numfashi. Ya haɗa uban tagumi duk da fankar da ke yi a ɗakin. Ƙarfin fankar ta ƙara tare da kunna AC. Cike da ƙarfin hali ta hau saman gadon tana masa sannu. Janyo ta kawai yayi jikinsa, a take ya fara aika mata da saƙonni. Bata wani tsaya jan aji ba, ta ba da kai bori ya hau. Don ita ma daman ta jima tana son zuwan wannan ranar, duba da shekarunta a yanzu za su kai 29 zuwa 30, amma ta kame kanta. Za ta iya rantsuwa da Allah babu wani namiji da ya taɓa ko da riƙe mata hannu. Ba ƙaramar azaba ta sha ba a hannun Fuad, dan da zafi-zafi yake gabatar da komai, ba ko alamar tausayawa. Sai ma da ya samu nutsuwa ne ya ɗan tausaya mata ganin yadda lokaci ɗaya jikinta ya sanyi sosai. Bathroom ya shiga ya tsaftace jikinsa, sannan ya haɗa mata ruwan zafi ya ce ta je ta gyara jikinta. Kafin ta fito ma har ya yi barci. Murmushi ta yi ganin yadda yake sauke numfashi a hankali, ta sumbaci labbansa ta fice daga ɗakin tana murmushi. Tun daga wannan ranar Baraka ta koma ɗakin Fuad da kwana. Bai hana ta ba, sai ma farin ciki da yi da hakan. A hankali suka saba, sai dai har sannan baya sakar mata fuska. Za ta iya rantsewa bata taɓa ganin dariyarsa ba. Dama shi can baya da fara'a tun bayan rabuwarsa da Su'ad. Sai abin yayi gaba, ga kuma damuwar wannan aure da aka ƙaƙaba masa. Ranar Alhamis jirgin su ya ɗaga zuwa birnin London. Ko cikin jirgi tana lafiyar jikinsa ta yi barci har jirgin su ya sauka. Usman abokinsa ya zo Tararsa sai da ya kai sa har gidan da zai zauna, kana ya koma gidansa ya kawo musu abinci shi da tasa matar. Ranar da muka koma kotu ta cika fiye da zaman farko. 'Yan sanda kuma sun zo da Damo wanda ya gudu a daren. Sosai ya kafe kan lallai ni na saka su kashe uncle, abin da ya ja hankalin mutane sosai. Alƙali na shirin yanke hukunci, lauyana da bai sami zuwa ba sai sannan ya turo ƙofar kotun. Ya shigo yana neman afuwar alƙali. Ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina son na gabatar da shaidata wacce za ta tabbatar da ba Amina Usman Ƙaraye ba ce ta wannan kisan kan." Alƙali ya ce kotu ta ba da dama. Ganin Amira da na yi 'yan sanda sun shigo da ita, ta tsaya tana kuka kamar ba za ta ce komai ba. Gaba ɗaya ba ta cikin nutsuwarta har sai da alƙali ya mata magana ta nutsu ta yi magana, sannan ta fara magana. Sunana Mariya Fahad Aliyu. Ranar Alhamis 9 ga wata da misalin ƙarfe 2 na dare, ina kwance a ɗakina na ji tsayuwar mota a bayan gidanmu. Labulen ɗakina na ɗaga na leƙa windo. Daidai sannan wannan ɗaya daga cikin 'yan fashin ya hauro gidan namu ya buɗe sauran gate suka shigo. Yadda na ga bindigu da wuƙaƙe a hannunsu sai ya tsorata ni, hakan ya sa ni amfani da wayar antina da ke hannuna na kira mami, yayar mahaifina. Ina kuka na sanar mata 'yan fashi sun hauro gidanmu. Mami saboda tsabar kiɗimewa bata kashe wayar ba ta fita tana sanarwa da Ummi halin da ake ciki. Ummi ita ta kira Sifi Mukutar ta gaya masa. A nan na kashe wayar ganin mami bata kashe ba. Sanda 'yan fashin suka shigo gidan, ɓuya na yi can gaban gado ina jiyo abin da ke faruwa a falo, amma tsoro ya hana ni fitowa. Sanda 'yan sanda suka shigo gidan, wannan ta nuna da mu ya shigo ɗakina, ganin zan yi ihu ya toshe min baki, ya yage net ɗin da ke jikin windon ɗakina wanda ya fito ta waje ya jefa ni, sannan shi ma ya duro ya ja ni muka faɗa wani babban rami da ke bayan gidanmu. Wani ya kira a waya bayan ya ga wucewar motar 'yan sandan ya zo ya ɗauke mu suka kai ni wani gida suka kulle ni a ɗaki. Sau ɗaya wani bawan Allah yake kawo min abinci da rana. Mai gadin gidan ne ya ce yana jin tausayina zai taimaka min na fita. Ranar da na yi sati a gidan, mamata ta je ta gaya mini ita ta tura su Damo su kashe abbana don ta gaji dukiyarsa, don Allah na rufa mata asiri. Na ce ba zan iya rufe wannan asirin ba. A nan ta umarci Damo da lallai in dare ya yi nema ya aika ni inda babana ya tafi. Ranar na yi kuka sosai, sai dare wanda ke gadin gidan ya zo min tsorace ya ce na biyo sa. Tare muka gudu daga Zaria, da muka zo Kano ya danƙa ni hannun 'yan sandan. A nan CP ya ganni ya ɗauke ni zuwa gida. Na gaya masa komai yadda ya faru. Sai yanzu na zo nan domin na shaida wa duniya cewa ba anti bace ta kashe daɗi na ba, umma na ce. Tana zuwa daidai nan ta fashe da kuka tare da zubewa a ƙasa. Ummi ta ɗauke ta suka tafi da ita asibiti. Nan take alƙali ya wanke ni, sannan ya yanke wa Zainab da su Damo hukuncin kisa ta hanyar rataya. Mahaifiyar Zainab da ke cikin kotun ita da Zainab, ganin yadda 'yan sanda suka kama Zainab ya sa ta yanke jiki ta faɗi, nan take rai yayi halinsa. Mami kuka take sosai, jikinta sai karkarwa yake. Yayi Jabir ya riƙe ta zuwa motarsa muka shiga zuwa gida. Sosai masoyana suke ta zuwa taya ni murna. Wasa-wasa sai ga mami ta kwanta ciwo kamar ba za ta tashi ba. Kwanan ta 5 a asibiti sannan ta ji sauƙi aka sallamo ta. Rayuwa nake wata iri rayuwa mara jin daɗi. Kullum cikin kuka muke ni da Amira, musamman in muka ga hoton uncle. Dole ta sa mami ta ɗebe duk hotunansa da ke cikin gidan. Karatuna na ci gaba, na mai da hankali sosai wajen zuwa makaranta. Cikin shekaru 2 na kammala na tafi law school. A hankali ya fito daga cikin tsadaddiyar motarsa, fuskarsa ba ɗigon annuri. Ya jima tsaye nan jikin motar yana kallon cikin gidansa kafin ya saka hannu ya ɗau jakar laptop ɗinsa ya saɓa a kafaɗarsa. Ya fara takawa a cikin compound ɗin har zuwa tsakiyar falo. Da gudu wata kyakkyawar yarinya da ba za ta wuce shekaru 2 ba ta fito daga ɗaki ta ɗane sa, cikin muryarsu irin ta yara ta ce, "Papi, welcome back." Lumshe idanu yayi tare da sumbatar kumatun yarinyar. Ya ce, "My princess, yaya gida?" Fitowa ta yi daga ɗakinta ta yi kwalliya sosai cikin ƙananan kaya, riga da wando wanda suka yi matuƙar amsar jikinta. Ƙoƙarin shigewa jikinsa take, ya ɗaga mata hannu ya ɗauki ‘yarsa suka wuce ɗakinsa. Ɗage kai Baraka ta yi tana bin mijin nata da kallo. Ta rasa gane kan wannan bahagon mijin nata. Shekaru 3 kenan da aurensu amma babu wata Shaƙuwa a tsakaninsu. Bata taɓa ganin dariyarsa ba sai ranar da ta haifa masa bebi, ta ga yana murmushi sanda ya gaya mata ya sa wa yarinyarsa Aminatu Su'ad. Kowa da Su'ad yake kiran yarinyar, amma shi ya biya ƙaƙaba mata Princess. Ta rasa wani irin so Fuad yake wa Princess. In dai yana gida to yana tare da ita, har ta kwana tare suke da ita, ko ita sai ya sati bai haɗa makwanci da ita ba, in dai ba buƙatar sa ce ta kawo sa ba. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.